Ya yi daidai? Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum ya musulmi. Yau Ramadan ina jin mun kai 16 yau, wato yau Juma'a 16 ga watan 9, shekara ta 1444, wadda ya daidai da 8 ko 7, 7 ga watan 4, meladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa musulmi, mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Allah, walillahi hikimatul baliga. Allah yana da hikima babba. Wani lokacin Allah zai jarrabi bayansa, Allah jarraba sai zama alheri. Kamar yadda kuka sani, a 'yan kwanakin nan wata matsala ta aƙida ta taso. Matsala ce tsantsanta, tsagwaranta aƙida ne. Wannan matsala ta aƙida da ta taso har an shigo da siyasa ciki. Abin baƙin ciki, waɗanda ba su san matsalar ta aƙida ba su ma aka shigo da su ciki. Ana ji, ana ji abin da nake faɗa. Aka shigo da su. To Allah da ikonsa, wallahi sunna ta karɓu, aƙida ta Ahlus sunna ta karɓu. Abu ɗaya rage mana, haɗin kai. Haɗin kai shi ke kawo ƙarfi, shi ke kawo izza a tsakanin al'ummar musulmi. Wallahi inda Ahlus sunnan ƙasar nan da su haɗa kai, da bakin 'yan bidiya ya mutu ma, da bakinsu ya mutu. Ai wani lokacin maganan ma da suke samun yi, suna samun ƙofa ne daga wurinmu. To Allah taimake mu mu rufe bakinsu da gaskiya. Kamar da kuka sani, gobe ne aka sa ranar muƙabala tsakanin 'yan ɗariƙu da Ahlus sunna. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda muka gan shi a wancan gefen, mun san matsayinsa. Allah, mun san matsayinsa, tunda matsala ce ta tsantsan aƙida. Ka ce mana kana tare da waɗancan, kuma ka zo ka ce mana kai Ahlus sunna ne, ƙarya kake, ƙarya kake. Akwai munafurci tare da kai. Domin wannan matsalar ta taso, duk Ahlus sunnan duniya magana su ɗaya ne akan ta, ba biyu ba. Duk littafin da ka duba, inda yana Ahlus sunna ne, magana ɗaya ce. Ba a neman taimakon wani ko roƙon wani akan abin da ba wanda zai iya yinsa sai Allah, musamman musiba. Duk wanda ya mutu ba a roƙonsa, amma in yana da rai nan ma ya zanto zai iya ga ka gashi, ba ga'ib ba. To me ba wani Ahlus sunna da ya saba ma wannan duk duniya. In Shekul Islam ma ya ce ijma'i ne ma na Ahlus sunna, ya yi kawai ijma'i ne ma na malaman sunna akan wannan matsala. To kaga wanda muka ga ya keɓe, ai ba mu ruwanmu da shi, sai mu roƙi Allah ya isar mana da sharrinsa, ko ba haka ba ne? Wato ƴan uwa, kamar da ce mu gode ma Allah. Wallahi akwai malaman da su yi ta'aliki, don ba lokacin karatu, sai dai kowa zo da dan faɗi abin da zai faɗa, ya ta'aliki kawai. Amma dai muna faɗa wajen ta'aliki ɗin za su baje mana aƙida, ba ya kan wani istigasa kawai ba. A duk wata aƙida ta Ahlus sunna muna son a baje mana ita, kuma a faɗin matsayin Ahlus sunna a kanta na duniya, ba wai na Bauchi ba. An gane wannan? Sai ga waɗannan malamai da kuka gansu a bayana, Wallahi waɗansu ma suna hanya yanzu suna zuwa. Kai, kamar irin su Musa Lukuwa kan ma, su Musa Lukuwa, su Malam Murtala Asada, su ma ina jin sai wajen safiya ma kila su iso. Irin su Abu Abdullahi As-Salafi, su ma suna ta tahowa. Al'ilmu zinatul fata, su ma suna hanya. Wallahi, wallahi ba mutum ɗaya da na kira shi, su da kansu kawai saboda kishi suka taso. Ga waɗansu wayan waga sunan daga Jos, wasu daga Kaduna, saboda kishi. An taɓa sunna, an taɓa aƙida ta sunna, suka ce ba su ci ta zama ba. Yanzu nan za ku ji sunan malaman da su yi ta'aliki ɗaya bayan ɗaya. Ni kan hin koma gefe. Sai ya zanto wa kafa Allahul mu'minina alqitala. Allah muna godiya ma Allah. Ina cikin farin ciki. Allah ina cikin farin ciki. Wannan abun la tasabuhu sharran lakum bal huwa Allah alheri ne. Allah ya sa ya zama sanadiyan haɗuwan kan ahlus sunna na gaskiya. Allah ka haɗa mu kan gaskiya. Ba haɗin baki ba fa. Yawwa. Yanzu wadda zan fara gabatarwa shine almuhandis, wato Injiniya Abdulbari. Injiniya Abdulbari, za mu ba shi kamar minti 15 ya ɗan buɗe mana gurin da ta'aliki irin nasa. An gane? Ya Sheikh Almuhandis, wato mu ce Injiniya Abdulbari, tafaddal mashkuran. Da ka zauna ta nan ko ta nan, zaɓin da kake so. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. على حقيقة ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ala hakika ban yi tsammanin zan yi magana ba, to amma zan yi mukaddima ne na abin da malamai na da ƴan uwana da abokaina za su zo su gabatar daga baya. Mukaddima kuma akan tauhidi, akan aƙida ta musulunci, wanda wannan mas'ala da ake tattauna a kai mas'ala ce da ake karanta ta tun a firamare, tun aji ɗayan islamiyya. Wa mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba aiko shi da komai ba face tauhidi. Wannan tauhidi shi ne yake shigar da mutum cikin musulunci. Ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut." Ku bauta wa Allah, ku nisanci ɗagutu. Ɗagutu kuma shi ne kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Duk abin da mutum ya ƙetare haddin da ya kamata ya tsaye da shi a kansa, sawawu abun bauta ne, ko abun biyayya ne, ko abun yi wa ta'a ne, ko wani iri ne, wannan sunansa ɗagutu, matuƙar ya da wannan ibada ɗin. Da haka shaiɗan ɗagutu ne. Gumakan mutanen jahiliya da suke bauta ɗagutai ne. Duk wanda ya da kuma abota masa a matsayin Allah, irin Fir'auna, irin Namarudu, sunansa ɗagutu. Da haka su ma shugabanni da shehunnai na sufaye wayanda suke kira a bauta musu, kuma suka ɗaura wa kansu abin da yake ilahantaka ne, Wannan sunansu ɗawagitai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin wahayin da aka yi masa a cikin Alqur'ani, gaba ɗaya surorin Makka sun rakkaza akan tauhidi da aqida. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shekara 13 iya gina aqidar sabansa, dukkanin sai da cewa shi bawa Allah ne. A cikin abin da mai karatu ya karanta farkon Kuluhiya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kuma a cikin dai wannan sura din, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka ce masa: qul inni la amliku lakum darran wala rashada, qul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Muna karanta kuma a cikin Usulul Thalatha. Mai Usulul Thalatha ya ce, bayan ya bayani akan abubuwa guda huɗu da suka zama wajibi mutum ya riƙe su, ya ce wa al'ilm shi ne ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Ka san addinin musulunci da dalili, ba da shaci faɗi ba, ba da habasa ba, ba da kawai emotion ba, ba da kawai ka ji cewa ga yadda ya kamata a yi ba, da abin da yake shi ne abin da Allah yake so, shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a shimfiɗarsa ta ajali yana cewa da Nana Aisha: la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Tace yuhadhdhiru ma sana'u, iya tsawatarwa ga abin da suka aikata, cewa suna riƙar inda aka binne annabawansu a matsayin gurin bauta, gurin neman agaji da taimako, gurin neman waraka da neman lafiya da neman haihuwa, wanda ko ba haka ba ne ba. Lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li 'abdihi haqqun huwa haqqani la taj'al al haqqayn haqqan wahidan min ghairi tamyiz wala furqan. Allah ya da haƙƙinsa na ilahantaka, abota masa, kada a shirka da shi. Tauhidi kuma wani farin tufafi ne, kamar da Ibn Qayyim yake cewa farin tufafi ne, ko ya so farin da ke saba ya same shi sai da ke ɓaci. Farin tufafi ne kakal ka abyad ma yakun yukaddiruhu adna danas, mafi kankanta da sai ta so fare a cikin sa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ay zulm, wannan kira ne fi siyaqin nafi, kowane irin zalunci. Sabai da suka fahimci ayan nan ba daidai ba a farkon lamari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya musu bayani cewa az-zulmu ana ash-shirk, shi ne shirka. Yace ba ku ji maganar bawa Allah na gari Luqman ba, yana cewa inna shirka la zulmun azim, cewa lalle shirka babban zalunci ne. Wanda zalunci yafi a ubangijin da ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka ido da gani, ya baka ji, duk kuma ka ɗauki haƙƙin da yake nasa ya rabauta? Wannan shine babban haƙƙin da yake kanka nasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa hadisin Mu'adh bin Jabal: atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Haqqul ibadi haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, wa haqqullahi 'ala al-ibad an la yu'adhiba man la yushrik bihi shay'an. Walla abu ne badihi, kowa ya san shi, ko abu ne mafi ban mamaki a ce mutum a wannan zamanin da ilimi ya wadata da kuma mutane suka san me suke yi, suka san me ya haƙƙin Allah, me ya haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce mutum ya jahilci wannan. Da haka ba wanda ya kai ahli suna sanin Allah subhanahu wataala, ba wanda ya kai su sanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba wanda suka yi rubutu akan haƙƙin Allah da haƙƙin manzo Allah irin su, ba wanda suka yi rubutu a babun aqida irin Ahlus sunna wal jama'a. Su suka zo suka bayani cewa tauhidin nan dole ne a kadaita Allah a cikin abubuwa guda uku: a kadaita sha uluhiyarsa, cewa la ma'budu bi haqqin siwa; a kadaita shi a rububiyarsa, cewa la khaliqa wala raziqa wala malika wala mudabbira illa Allah; a kadaita shi a cikin asma'ihi wa sifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, min ghairi tahrifin wala ta'til wala takyif wala tamthil wala tashbih. Wallan ba wanda yake jahilta wannan ahli sunna. Dalibi a firamare, a islamiyya, yana haddace wannan, yana haddacewa usulul thalatha. Da ya zo ya karanta Kitabut Tauhid, zai karanta farko abin da malai bayani akai shine cewa babban abin da yake kan wajibi akan kowa shine tauhid. Abu na biyu, shubuhohi. Ba tsawaita zan yi ba, malamai za su zo su bayani, da bai tsammanin zai yi bayani. Abu na biyu, shubuhohi. Babu da shakka, babu da kokonto, babu da wahami cewa isti'ana Da Allah subhanahu wataala ake yin ta. Istighatha da Allah subhanahu wataala ake yin ta. Isti'ana iya daga cikin rububiyar Allah, domin iya daga cikin tadbir da mulk. Waye mallaki arziki in ba Allah subhanahu wataala? Waye mallaki lafiya in ba Allah subhanahu wataala ba? Da haka ba za a tambayi kowa ba in ba Allah subhanahu wataala ba. Mutum ko ba zai shiga musiba ya kira wani Allah subhanahu wataala ba. Wannan wadihi ne. Amma dai mutum ya zo kuma ya ce wallau abin da ake ba sunansa shirka ba, to da nassin Qur'ani wannan Allah ya kira shi da shirka, a wani gurin ya kira shi da kafirci, ya kira mai shi ko da makaryaci. Allah subhanahu wataala ya ce yulijul layla fil nahar wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. قطمير wala suka ce fatar ƙwallon dabino, wannan ya fara ba su mallake ta ba. In tad'uhum, kamar kai shakka fa, Allah ya maka bayani, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirka. Allah ya ce ko ba shirka ba? Shirka Allah ya kira ta, kuma ta yi min dunihi, kowaye shi. Yasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce maka al-mas'alatu thaniya أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ويوم القيامة ولا ينبئك مثل خبير. Shirka ce ko ba shirka ba? Me suka yi? Da'awar da suka yi, kira suka yi cewa a taimake su, gumaka su taimake su. Allah kuma kira da wannan shirka. Tanzilul kitabi Allah al-aziz al-hakim illa anzalna ilayka kitab al-haqq fa'budillaha والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه إن الله لا يهدي من هو كاذب. Allah ya kira shi bai ƙarya ko bai kira shi ba? Ya kira shi kafiri ko bai kira shi ba? Ba mu ka kira shi kafiri ba, ba mu ka kira shi maƙaryaci ba. Sai su ce ba ai shafa'a ce, ceto muke nema a gunsu. Wallan ba sunansa ceto ba, ba sunansa tawassuli ba, sunansa kafirci, sunansa shirka. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. Da Allah ko wani bayani ba ba buƙatar wani bayani. Da haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya shirye su, Allah ya gyara mana aqidar mu, Allah ya kashe mu akan musulunci. Sallallahu ala nabiyina Muhammad.
Ya gyara. To, injiniya Sheikh Abdulbari ya mana muƙaddima. Yanzu malami na biyu wanda zai zo shi ma kuma ba za mu ce muƙaddima ba, sai dai mu ce ta'aliki, da mu ce ko me da mu kira shi ne ko darasi. Akwai Sheikh Habib Harun Abu Aman Alkanawi, shi ma yanzu dai zazzage mana ruwan aƙida, wanda ba ta son shirku, ba ta son shirku. Ya Sheikh Habib Harun, tafaddal mashkuran.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da haɗuwa a wannan zakaran gwajin dafin majalisi, majalisin da ya yi cara da abin da annabawan Allah suka yi cara da shi, majalisin da duk wani mushiriki, duk wani bama guji, a dutse ike ko a ruwa, wallahi duk faɗin Najeriya ya fi tsoron wannan majalisi.
Majalisin da ake ruƙiya, ake yin ruƙiya ga mushrikai a cikinsa. Babu wani mushriki, sawa'un wanda mala yake cewa ra'sul jarima, ko wanda su malam suka gagare shi a can, ko wanda ya gudu bariki, babu wani cikin waɗannan face bai da matsalar da ta wuce majalisin malam. Kuma kun san wani abin mamaki? Lokacin da aka rusa gumakan mushrikai zamanin Annabi Ibrahim, kawai ce suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Taken da'awar Annabi Ibrahim shine karya shirka, rusa shirka. Wannan ita ce da'awar da annabawa. Babu wani annabi da Allah ya turo don fada da shan taba. Wallahi asalin da'awar dan tauhidi ne, rusa shirka ne, ragargaza shirka ne da mushrikai. Suke cewa qalu aji'tana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Sun gane me aka ce musu ko ba su gane ba? Suka ce aji'tana, yanzu ka zo mana, lina'budu Allah wahda, dan mu bauta wa Allah shi kadai, wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, mu bar duk abin da iyayenmu suke bautawa. Sun gane me annabin ya ce musu ko ba su gane ba? Yanzu sun gane me malam ya ce ko ba su gane ba? Lokacin da ake magana akan shirka, kamar inda malam ya haƙuri, a bisa haƙuri, malam ya bisa haƙuri. Kamar inda injiniya yake faɗa, kamar inda injiniya yake faɗa, wannan da'awar ita ce da'awar gabaki ɗayan annabawa, faɗa da bautar duk wanda ba Allah ba, saboda duk wanda ba Allah ba ya shiga min dunillah, ƙasa da Allah. Annabi ƙasa da Allah ike ko sama da Allah? Waye gaba? Wai wannan ake tsoron a faɗa a ƙasar nan? Wallahi tallahi annabi bawan Allah ne. Wallahi tallahi annabi ba sa'an Allah ba ne. Ƙasa, ƙasa, ƙasa da Allah yake. Duk wanda ya ban ya kwana, Allah kaka bar shi ya kwana. Duk wanda ya ban mu mu kwana, Allah kaka bar shi ya kwana. Amma annabi bawan Allah ne. Subhanallazi asra bi abdihi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala wa annahu lamma qama Abdullahi, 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 Abdullahi.
Akwai sako mai muhimmanci. Akwai sako mai muhimmanci. Wani sako ne wanda babu da tsammani sa. Akwai sako mai muhimmanci. Don Allah a saurara a ji. Ku miƙo mana wannan takardar ta waje. Kawo ta. Kawo ta. Miƙo takardan. A'a, ai wannan ta shabab ce. A'a. Wannan ai ta shabab ce. Malam, ci gaba da karatu, sai ta iso. Sai ta iso.
Za ta kawo kanta.
Za ta kawo kanta. Yawwa.
Jama'a, da Allah a saurara. Da Allah ku saurara, ai da ku gani. Malam, bari da
Ba shi kakka sanar da su, kar a sanar da su. Akwai lokacin sanar da su.
Sai a ƙarshe.
Shi na gane, na gane.
Ya isa. We have to continue, malam, continue. Ci gaba. Dan hankalin su. Ya isa, ya isa, ai shiru, za a ci gaba da lacca. Ai shiru, ai shiru. Malam, ci gaba.
‘Yan uwa, a bar malam da wannan sabgar shi ya gudanar da ita. Da Allah mu ci gaba da aikin da muka iya ɗin nan. ‘Yan uwa musulmi, bambance Allah daban subhanahu wata'ala.
Minti ɗaya, minti ɗaya. Da Allah jama'a, dan yi haƙuri, saboda mun ga ana cikin hayaniya. Idan muka sanar da wannan saƙon, za ku sake rikicewa, ku yi ta kabbara. Ku bari sai a ƙarshe da a sanar.
Wa khitamuhu misk. Bambance Allah. To ni dai minti 15 ɗina za ka fara ko? Yawwa, da Allah mala, yawwa mala, na gode mala, na gode mala, Allah ya saka alkhairi mala. Bambance Allah daban, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama daban, ya zama abu biyu ne ba ɗaya ba. Mahalicci ne.
Minti biyu a ɗan yi karatun Qur'ani.
Ba dan hadda a gurin ba. Kun taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. نعم.
Alhamdulillah. Mu ɗora daga inda muka tsaya, yan uwa. Bambance Allah subhanahu wa ta'ala da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya zama abu biyu ne, mahalicci da bawa, na ƙasa da na sama. Wannan ita ce asalin aƙidar annabawa ga baki ɗayansu. Allah yake cewa zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Duk wanda ya kama wani Allah dan biyan bukatu ya kama kafar wala, ba zai samu ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir.
Saboda haka in an ce maka dunallah, duna, duna, ƙasa, duk annabawan Allah sun shiga, su ne farko. Karatun da malam ike, ashe ba ku gane wahabiyancin nan ba? Ka je jami'a islamiyya baka gane wahabiyanci ba. Muhammad bin Abdul ke cewa la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Daga annabawa ake girgije shirka, ake rushe shirka, daga can ake shakota, sannan ayo ƙasa da ita. Shashashan banza. Bautar annabawa me yasa tafi zama shubha mai ƙarfi? Duk wani mai bautar wani Allah, Allah ta'ala yake cewa wallazina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Shubharsu shine mun kama nagari, za su kusantar da mu zuwa ga Allah. Akwai nagarin da ya wuce annabawa? Shi yasa in ana maganar bai halatta a kama salihai ba, annabawa ne farkon bai halatta a kama ba, manzanni ne farkon bai halatta a kama ba. Wai malam lafazinsa ne, wai ma'anan muna tare da shi, lafazin ne bai ba. Kun yadda wannan 'yan daɗi shirka ne? Duk wanda ya faɗa wannan ka ce mai ɗan daɗi shirka, ɗan daɗi arna, ɗan daɗi mushrikai. Ku tsaya, ku tsaya ku ji dalilin. Za mu tafi wajen dalilin. Me yasa na ce musu 'yan daɗi arna? Lafazin malam shi in baka yadda da wannan lafazin ba ma ka kafirta. Shi tsuran lafazin shi ne ɗazu muka karatu da malam Baffa cewa ba ma buƙatar taimakon manzan Allah. Wannan shi ne asalin musulunci. Ma'ana ba ku karanta nau'o'in ibada usulun salasa ba, babu an ragabatu kwaɗayi. Kana kwaɗayi daga manzan Allah? Kana kwaɗayin samun biyan buƙatarka daga manzan Allah? Kana kwaɗayin biyan buƙatunka daga Annabi Isa? Kana kwaɗayin biyan buƙatunka daga Annabi Suleiman? Kana kwaɗayin abin da kake buƙata daga Annabi Dawud, Musa, Isa? Wa kake buƙata daga gurinsa? La narghabu fi ahadin min khalqillah. Innama ragabatuna, innama ragabatuna, innama ragabatuna wa raja'una wa raja'una la narju min rasulillah ولا نرغب في رسول الله، نرغب في خالقنا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة شبهة أيهم أقرب. Wai mushrikan nan ne suke kawo aya Qur'ani. Ina ruwan mushriki da Qur'ani? Me ya hada arne da Qur'ani? Ba ce aka ce la tusafiru bil mushaf ila ardil aduwi ba? Me ya kai ka? Shi yasa malam Babba ya ce fa da suke ta cewa sun haddace Qur'anin nan, da sun gane ma'anar faɗin Allah, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, da duk sai sun yi foma delete all za su yi Qur'an da suka haddace, da sun gane ma'anar wannan, dan sun yarda da wannan ayar. Allah ya ce qul, gaya musu ya Muhammad, qul, gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gaya musu, gaya musu, gaya wa 'yan Tijaniya, gaya wa 'yan Kadiriya, gaya wa duk wani mushriki da ɗan daɗin shirka ala wajil ardi, ga gaya musu cewa la amliku li nafsi naf'an. Annabi bai iya mallaka wa kansa wani amfani. In annabi yana da bukatu, bai iya biya wa kansa. In yana da buƙata, bai iya biya wa kansa. Ya za mu ce ya biya tamu bukatunmu? Annabi bai mallaki biyansu ba. Wannan karatun duk wanda ya ban mu muka kwana don muna kansa, Allah kar ka ban shi ya kwana. Wai malam, wai muna Kano, wai wani ya zaburo daga Kano, wai ga wani can a Bauchi. Muka ce in banda baka da hankali, ga ma a Kano mun faɗa. Kana tafiya Bauchi, ga ma a Kano. Na ce mai ga ma a Kano, Baba Impossible, ga ma a Kano. Ka zo a daru a daru da ma gudaro a tafi Bauchi, ga wani sai ya bayyana a Bauchi. Ka ji sha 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 shawaragi. Ga ma a cikin birnin Kano muna rayuwa cikin municipal da Nasarawa da Tarauni da Gwale, ka kasa yadda za ka yi da mu kuma ka tafi Bauchi. Iyayen gidanka ma na sama ya suka yi da malam? Bai hana su sakat ba, bai hana su sakat ba, bai hana su bacci ba. Shi wannan ko bai san me yake faɗa ba ne ba, ko wasu afa afa yake ne kan yi maganar. Kana ji wanda ya wani afa afe. Yan wa musulmi, aqidar musulunci shine duk wani halittar Allah ba san Allah ba ne, annabi ba san Allah ba ne ba.
Ba abokin aikin Allah ba ne ba, bawan Allah ne, manzan Allah ne, ƙasa da Allah yake, halittar Allah yake. Sufanci ya kama bakin ku yau da gobe saboda illar maja. Malam bai muku maganar maja ba? Malam bai muku maganar maja ba, ku ɗauka wasa ne? Wannan maganar majar sanda yake muku ita, asalin addinin Annabi Ibrahim yake gaya muku. Laqad kana lakum uswatun hasana, kuna da abin koyi kyakkyawa fi Ibrahim, cikin addinin Ibrahim. Idh qalu liqaumihim, tuna sanda suka gaya wa mutanensu. Ku kun gaya wa mutanenku? Suka ce musu inna bura'a'u minkum, mun barranta daga gare ku, wa mimma, mun barranta daga bautar duk abin da kuke bauta ba Allah ba, za mu bauta mai ba. Ba za mu bauta wa Annabi Isa ba, ba za mu bauta wa Annabi Musa ba, ba za mu bauta wa Annabi Muhammad ba, duk salawatullahi wa salamu alaihim ajma'in. Wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum, mun kafirce muku. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan. Yaushe za ta yanke? Mutanen nan da kuka jawo su maja sun tuba? Shi Annabi Ibrahim ce ya ce abadan hatta tu'minu billahi, illa ta tu'minu billahi wa rasulihi, hatta tu'minu, saboda tauhidi ake magana. Shi yasa kake cewa la ilaha illallah ko la ilaha illallah wa rasuluhu, la ilaha illallah wa rasuluhu ko la ilaha illallah, ba kana kara da wahdahu ba, la sharika lahu ba. To wayannan duk ba su gane wannan abun ba. Da suka ce la ilaha illallah ba su gane me take nufi ba, shi yasa suka faɗa. Dan a cikin la ilaha illallah akwai sauke kowa. Wannan yaro yayi tambaya, wai yanzu kenan ba za a tsaye da tauhidi ba sai an tauye manzon Allah? Kun ji tambayar da yi. Wannan yaro Abul fasadi wa shar, Abul fasadi wa shar, wai ba zai yi wa tsayar da tauhidi ba. Kaga wannan bai ma gane gaba ɗaya me ake ba musulunci. Shi gaba ɗaya yana bayan dutse, bai ma san me ake ba musulunci. Yo ai dama ai Allah ya sauke kowa. Domin ta ya sauke kowa? Ta yadda bai yadda abauta wa kowa ba sai shi. Ya sauke kowa ko bai sauke kowa? Au, wai shi ya ɗauka fa da Allah da Annabi fa wai abokan juna ne. Wallahi za ka ji suna cewa kayan Allah, za ka ji suna cewa kayan Allah. In ka taɓa faɗa ka tuba, maguzanci ne. Ba lillahi ma fi samawati, lillahi mulku samawati. Wai yaushe shirka ta kafa a ƙasar nan ne? Wallahi sababin ta rashin irin su malam ne. Wallahi tallahi duk wanda ice maka me sababin yaɗuwar shirka, ka gaya mai wallahi Ibn al-Qayyim yake cewa hatta idza nusiya al-ilmu ubidat, hatta idza nusiya al-ilmu, hatta idza nusiya al-ilmu bi madha? Bit tauhid. Hatta idza nusiya al-ilmu bit tauhid ubidat. Ba a shirka sai an samu jahilci. Kada wani ya ruɗe ka, ai yanzu gashi nan gidajen rediyo nawa ne da mu, gidajen TV nawa ne da mu, ba ku yaɗa tauhidi ba shi yasa. Wai yanzu ka ga mutum wai dagaje dagaje da shi, wai an ɗauke, wai ya zo yana ma maganar wai lafazin nan ne kawai ba daidai ba, amma ma'anar daidai ce, wai a gyara lafazi. Wallahi duk wanda ya gyara lafazin nan yan waya kafirta, na rantse muku da Allah. Wallahi tallahi kun ga lafazin, ku kalli lafazin, ba na kwaɗayi. Kun ga lafazin, malai ce ba ma buƙata ko ba ma kwaɗayi, ba ma fata, ba ma neman biyan bukatu, ba ma sa rai da biyan bukatu daga Annabi. Duk wanda wannan ai ma guje ne. Wallahi wannan lafazin ka ban ma'anan nan tsabar tauhidi ne. Malam ya koyi wahabiyancin nan da gaskiya gane. Wallahi tallahi in dai zaka wahabiyancin nan kai shi a haka kawai. Wallahi tallahi la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Yan uwa babu lokaci, kuma ga malamai, kuma ga malamai, kuma ga malamai. Da haka ni dai ku gafarta mini. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Sako ya isa, sako ya isa. Da Allah ku saurara. Kamar da kuka gani, ga babban malaminmu Sheikh Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata daga Maiduguri, ya fito daga wajen Rasul Jarima Asani. A bayana akwai a Sheikh Adam Baffa Hotoro. Tazo, tazo, tazo. Bismillah, tabo, tabo, tabo. Ok, akwai Sheikh Anas. Bari fara da gabatar a Sheikh Anas tukunna Idris. Sheikh Anas Idris shi ma daga Kano.
Abokin Alkanawi. Allah saka da alheri. Tafaddal mashkura Sheikh Anas. Bismillah. Bismillah. Allahu akbar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato ga dukkan alamu waɗannan ‘yan bid'ar ba su san irin saman da suka zunguro da kara ba, ba su san me ake cewa sunna ba, sunanta suke ji. Shi yasa suka yi tunanin ɗaukan sunna su gwada ta da shirka irin tasu. Amma an zo gaba, an zo gaba da Allah zai nuna musu yadda kwai ike yi idan aka gwara shi da dutse. Za su gane kuskurensu. Muna ba su tabbas akan wannan. Hikima ce ta sa Allah subhanahu wata'ala ya wullo wannan al'amarin, ya zo ta gurin malam, ya zo ta majalisin da ifi kowane majalisi tsone musu ido. Duk ayar da ya kamata a ja musu, an ja musu. Duk hadisin da ya kamata a ja musu, an ja musu. Su ba su fito sun ce sun yarda da ayoyin ba, ba su fito sun ce sun yarda da hadisan ba, kuma sun ƙi su fito su ƙaryata kai tsaye, amma kuma sun yi gum da bakinsu, sun ƙi cewa komai a kai. Wannan me yake nuni zuwa gare shi? Munafuncin da yake cikin zuciyarsu. Ina fata mun gane. To amma babu mamaki za mu iya ba su misali na irin abin da malam ya faɗa akan cewa malam ilimi ya karanta musu. Wannan ilimin ba sai an ɗauko musu littattafan magabata namu na Ahlus sunna an karanta musu su dinga cewa ai wannan naku ne, wannan naku ne, ba za mu gane ba. Bara a karanta musu daga cikin littafin Shehu Ibrahim Inyas. Da akwai karatun, da akwai karatun, amma aiki ne da shi babu. Da akwai lokacin da hatta su shehunan nasu za su zo su zauna suna yin karatu, gaskiyar za ta zo, babu yadda za su yi, dole sai sun faɗe ta. Wani majalisi ne Shehu Ibrahim ya ƙulla ike yin karatu a cikinsa na tafsiri. Sai aka samu wasu daga cikin ɗalibansa sai suka tattare wannan karatu nasu da yi a kasat, sai suka rubuta shi, suka yi mai bango, suka ci masa tafsirin Shehu Ibrahim. Sai ake cewa da shi Fi Riyadit Tafsir. To idan ka ɗauki wannan littafin Fi Riyadit Tafsir, da akwai gurare da yawa a ciki, amma guri ɗaya kawai za mu yi musu ishara, saboda mun san akwai ranar da asirinsu zai tonu, za mu ɓoye ragowar. Idan ka ɗauki littafin Fi Riyadit Tafsir, ka buɗo tafsirin Suratul Ghafir, gashi a wayata, zan karanta mu ji. Idan ka zo ka karanta a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Shehu Ibrahim bayan ya kawo faɗin cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin, sai ya ce inna Allaha tabaraka wa ta'ala karimun hannanun mannanun, khalaqal khalqa liyarbahu minhu la liyarbiha minhum, wa khassa ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Kaji maganar, ya ce sai Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bi an amarahum, da ya umarce su an yatlubu jami'a hawa'ijahum minhu tabaraka wa ta'ala. Da duk sanda suka tashi za su nemi biyan wata buƙatar su, wai wannan wata kususiya ce mata al'ummar manzan Allah, duk sanda buƙata ta zo musu su neme ta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. In ji wa? In ji Shehu Ibrahim. Sai ya ce wa ƙala, sai Allah ya ce was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah daga falalarsa, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an, zan amsa addu'ar wanda ya kira ni. Sai Shehu Ibrahim ya ce waddu'a afdalul ibadati, addu'a tana cikin mafifitan ibadu. Da Allah, lokacin da ka tashi neman taimako a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, neman biyan buƙata, wannan haja ce ko ba haja ba ce?
A gurin wa Shehu Ibrahim ya ce ake neman biyan haja? Kenan malam ya yi aiki da abin da Shehu Ibrahim ya koya musu ko bai ba? Kamata ya su yaba wa malam, su ce malam kai ka yi aiki da maganar Shehu, mu kuma mun yi kunnen ƙashi muna shirka. Ka duba gaɓar ƙarshe, ka duba gaɓar ƙarshe da Shehu Ibrahim ya tashi, sai ya ce ita addu'a tana cikin mafifitan ibadu. Ashe lokacin da mutum ya ɗaga hannu, kamar yadda muka ji wani jahili a cikinsu yana cewa wai sai dai su ce ya manzan Allah ka bamu. Yanzu wannan abin da ice ya manzan Allah ka bamu, me yayi? Addu'a. Addu'a mai Shehu Ibrahim ya ce da ita? Ibada. Ibada mecece in ka yi ta ga wani Allah? Shirka. Kenan me suka yi a karatun Shehu Ibrahim? Shirka suka yi. Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulallahi, ayyu dhanbi a'zamu indallahi? Ya Rasulallahi, a gurin Allah gaya mun wani laifi ne yafi kowane laifi girma a gurin Allah? Sai manzo Allah sallama ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Yace mafi girman zunubi da zaka yi a gurin Allah shine ka sanya wa Allah subhanahu wata'ala kini, kishiya, alhali shine ya halicce ka. Da yawa daga cikin mutane idan aka yi magana sanya wa Allah kishiya, sai su yi tunanin sassaƙa gunki, sai su yi tunanin sujjada ga rana. Wannan shine sanya wa Allah kishiya. Amma da za ka riki wani daga cikin waliyansu ko sufayensu ko wane ne kana bauta masa, wannan girmamawa ce, kamun kafa ne, ba bauta ba ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gyaran saitin hama ga masu irin wannan karkataccen tunanin. Wani daga cikin sahabbansa sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in sha Allahu wa shi'ita. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce in Allah ya so kasu. Wannan sujada ce ga gunki? Kawai wani haƙƙi ne na Allah, saboda Allah ya riga ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Sai ya ce wa manzon Allah in Allah ya so kaso. Sai ya ce masa in Allah ya so kaso. Kamar yadda wani zaka ji bukatarsa ta taso, sai ya ce da yaddan manzon Allah, da yaddar manzon Allah. Shi a tunaninsa yabawa soyayya ike nuna ga manzon Allah sallama, daidai take da wannan ma insha Allah wa shi ita din. Sai manzon Allah sallama ya ce da shi aja'altani lillahi niddan, yanzu ni zaka mayar kini ga Allah? Ashe fiqihun karatun shine dusan da ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba manzon Allah sallama, kamar kana ƙoƙarin mayar da manzon Allah sallama kishiya ne ga Allah. Shi kuma manzon Allah ya hana. To tunda ya hana, in dai da ranmu da lafiyarmu muna numfashi, ba za mu taɓa bari wani ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba manzan Allah, alhali an yi hakan a gaban annabi ya hana, mu kuma mu gani a ce mu ƙyale ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine addinin musulunci, wannan shine da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin da duk wani musulmin kirki yake a kansa. Saboda haka ƴan uwa ahli sunna, a kwantar da hankali. Wallahi tallahi lokaci ne Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi da zai tona asirin waɗannan mutanen. Daga yau kowa zai dinga gane su. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora sunna akan bid'a. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora gaskiya akan ƙarya. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki malam, ya ƙara masa lafiya da jajircewa. Duk waɗansu masu ƙulle-ƙulle da makirce-makirce, Allah maɗaukakin sarki ya shirye su idan masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah subhanahu wata'ala ya maganin su, ya tattara sharrin su, ya mayar da shi gare su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Allah ku saurara, zan kira fiya-fiyan 'yan bidi'a, fiya-fiyan 'yan ɗariƙa. Da na fara gabatar da shi a Sheikh Anas Idris ne a gabansa, yanzu shi ne zai taso. Sheikh Adam Zubair Hotoro Kano. Azo, azo, dai zo zazzage mana. Kai ga na ƙarshe na ka ta.
Cikiyar su Abul Fatai ba. A mana cikiyar su ba.
Insha Allah.
Su fito ba.
Insha Allah ta'ala, insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asadu Sunna ne yanzu ya bugo min waya, ya ce ya wuto Saminaka, yana kan hanya.
A ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara saduwarmu a wannan masallaci mai albarka. Muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya. Kuma muna fatan alkhairi, muna fatan alkhairi, muna fatan alkhairi. Wannan lamari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara faruwarsa a hannun malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Lamari ne wadda ya kasance tasha ce dama da muke neman a isa gare ta. Tasha ce da muke roƙon Allah ya kai mu wurin. To Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa roƙonmu. An kamo bakin zaren. Za a gano menene addinin Musulunci. Za a gano su wane ne suka fahimci Alƙur'ani. Za a gano su wane ne suke ƙaunar manzan Allah da gaske. Za a gano su wane ne suka fahimci sunna. Su waye masoyan manzan Allah na gaske. Yanzu za a gane. Ina fata muna fahimta. Domin kun san waɗannan masharranta, waɗannan 'yan bida'a, suna rikitar da mutane su ce ai duk wanda ya yi kira zuwa ga tauhidi to yana rage darajar manzan Allah ne. Kun san wannan ita ce babbar shubuhar su ai. Idan ka kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, sai su ce baka san darajar manzan Allah ba. To dan girman Allah, ga wata tambaya. Ga wata tambaya, tunda ina Bauchi, zan harba ta kai tsaye zuwa ga waɗannan. Tambayar ita ce, da Allah ya mu tsaya mu fahimce ta. Idan muka samu Kirista John Jacob, ko ba haka ba, Kirista ba kenan? Muka ce masa bautar Annabi Isa min dunillah, koma bayan Allah, kafirci ne, ba musulunci ba ne. Duk wanda ya mutu yana bautar Annabi Isa zai mutu arne kafiri. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Idan muka kira Kirista zuwa ga bautar Allah shi kadai, muka ce musu bautar Annabi Isa kafirci ce, idan suka ce mana a'a, ba kwa san Annabi Isa, ba ku san darajar Annabi Isa ba, wacce amsa Ɗahiru Bauchi zai bayar? Duk amsar da ka ba wa Kirista ita ce amsar da za mu baka. Duk amsar da ka ba wa Kirista lokacin da ka hana su bautar Annabi Isa, suka ce maka baka ƙaunar Annabi Isa, duk ta hanyar da ka fita ka ba su amsa, Ita ce hanyar da muke fita idan kuka jefe mu da rashin sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. Menene addinin Musulunci idan ba kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai da ibada ba? Akan me manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi mushrikai? Akan me manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa ga addinin Musulunci? Akan me aka yi gwagwarmaya shi da sahabbansa? Ba akan a kaɗaita Allah shi kaɗai ba? Akan menene? Akan menene? Akan menene? Akan tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata muna fahimta. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. At-taghut kullu ma ubida min dunillah wa huwa radin bil ibada. Ina fata muna fahimta. Dan haka wai abin da abin mamakin wai shine wai malam ya ce musu ba ma neman taimakon manzan Allah. Wai wannan ne yasa suka tashi. To ni zan yi ƙari akan abin da malam ya faɗa. Bari ku ji ƙarin nawa, bari ku ji ƙarin. Ba ma neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda bai yadda ba ya kafirta. Shine ƙarin nawa. Wallahi allazi la ilaha ghairu, ba maganar wasa ake ba, ba maganar wasa bace. Ana maka maganar Alƙur'ani, ana maka maganar addinin Musulunci, ana maka maganar aƙidar da Allah ya saukar daga sama, ana maka maganar aƙidar da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ba da jininsu aka zubar akan wannan aƙidar. Wani ya tafi da hannu biyu ya dawo da hannu ɗaya, wani ya tafi da ƙafa biyu ya dawo da ƙafa ɗaya. Ba sa son jikinsu? Ba sa san daɗin duniya ba? Ba san daɗin duniya ba? Ba sa so? Sun sani. Amma wannan shine addinin Allah, wannan shine jihadi. To a ce yau sufaye wai an ce musu wai ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai hankalinsu ya tashi. Ashe waɗannan mutane ba su fahimci Alƙur'ani ba, ba su fahimci Alƙur'ani ba. Suratul Fatiha da ake karantawa yara kafin iyayensu su yaye su, kowane yaro kafin uwarsa ta yaye shi za ta karanta masa alhamdulillah. Yana fara magana ake koya masa Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wai ashe wasu sufaye wai ba su fahimci wannan ayar ba. Sun buɗe makarantar haddal Alƙur'ani guda 300 ko da goma sha nawa ne aka ce a kara masallaci. Ashe wai Fatiha ma ba su fahimta ba, ko ba haka ba? To da haka abin da muke kira, kiran da muke zuwa ga sufaye ga baki ɗaya, na rantse muku da girman Allah, na jima ine muku wannan rantsuwa, na rantse muku da girman Allah, wannan lamari da ya shafi aƙida ta tauhidi da bayanin cewa addininku na Tijjaniya addini ne marar alaƙa da musuluncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine bayanin da za mu ci gaba da yi. Babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanin addinin Musulunci da aƙidar Tijjaniya. Na rantse muku da girman Allah, aƙidunsu sun ci karo da Alƙur'ani. Duk abin da shehunansu suka rubuta ya ci karo da aya ta Alƙur'ani. Yanzu saboda rashin lokaci, ga abubuwa nan duk kwaso su ne daga boot ɗin mota na zo da su. Ga littafi guda ɗaya, don Allah barin baku misali a gurguje, a gurguje, a gurguje. Da Allah a buɗe, Malam Ahmad, ga Alfatuhur Rabbani, ga Alfatuhur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi almuridu Tijani. Ga shafi na 60 daidai, ga shafi na 60 daidai da aka zo bayanin karamomin Shehu Tijjani. Bari ku ji, bari ku ji abin da suke so a maida addinin Musulunci. Ga abin da 'yan Tijjaniya suke so su maida addinin Musulunci: Kiristanci a riga ta addinin Musulunci. Na rantse da girman Allah ba za mu bari ba, wallahi ba za mu bari ba. Kiristanci a riga ta addinin Musulunci, wallahi ba za mu bari ba. Wallahi wannan abu kwanansa ya ƙare, an zo ƙarshe ba.
An zo ƙarshe da yardar Allah. An zo ƙarshe. Ana ɗora mutane akan Kiristanci da sunan Musulunci. Wallahi Kiristanci ne, wallahi Kiristanci ne wannan. Bautar annabawa koma bayan Allah, wallahi shine Kiristanci. To Kiristanci a lulluɓa masa bargo na Musulunci. Shekara da shekaru ana wannan Kiristancin da sunan Musulunci. To wannan lokacin Allah ya kawo mu, za a yi wannan wato kaka'a ta bayanin cewa babu alaƙa tsakanin Kiristanci da Musulunci, babu bautar annabawa ko mala'iku cikin Musulunci. Da Allah barin ba ku wannan misalin guda ɗaya. Wai a wannan littafin Alfatihur Rabbani fi ma yahtaji ilaihi al-muridu Tijani, wai ana bayanin karamomin Shehu Tijani. Ba ina Bauchi ba. Dan girman Allah, a ɓangaren waɗannan yara marasa kunyan nan na social media ɗin nan, ai kun san su. Akwai wani da muka bi har Bauchi, a muka bi shi har Ghana, yanzu ya dawo Bauchi. To mun shigo Bauchi, ko ba haka ba? In bizar Malam Habibu ya ce in bizarsa ta ƙare a Ghana, to a Bauchi fa? To ya zo ya same mu a nan Bauchi, ko ba haka ba? Mun bi su can sun gudu. Sun san mun san aƙidar tasu, mun san addinin Tijjaniya an gina shi akan shirka da kafirci, shirka ce da kafirci. Wallahi allazi la ilaha gairuhu, muna faɗin wannan ba wai ta more ba, wallahi muna faɗa ne don tsamo ‘yan uwanmu musulmi da aka ce musu wai istighfari ne da salatin Annabi, sai dai na shan taba da biyayya ga iyaye. Ƙarya ne wallahi. Istighfari yana cikin sunna, salatin Annabi yana cikin sunna, biyayya ga iyaye tana cikin Alƙur'ani da sunna. Ba komai a Tijjaniya. Bari ku ji abin da yake Tijjaniyar. Ya ce wa minha, daga cikin wai karamomin Ahmadu Tijjani na Maroko, minha, wai daga ciki, anna snaini min khassati ashabihi kana safara ila alhajji. Wai wasu ɗaliban Shehu Tijjani sun fito daga Maroko, sun kama hanya sun tafi aikin hajji. To bari ku ji. Wa huwa hayyun, Shehu Tijjani sun baro shi a Maroko. Fawaqa'a bainahuma shay'un min al-mukhalafa, sai aka samu wai saɓani tsakanin almajiran Shehu Tijjani guda biyu. Bari ku ji da Allah, ku biyo ni a hankali. Yace fa asa'a ahaduhuma sahibahu, sai ɗayansu ya zalunci abokin tafiyarsa. Dukkansu almajiran Shehu Tijjani ne, ‘yan Tijjaniya suna faɗa a junansu. Fantaha ya ila zalikal yaumi, to a ranar da suka yi faɗan sai suka isa, au fil ladhi ba'dahu, ko ranar da take biye masa, ila bi'irin ma, sai suka isa zuwa ga wata rijiya. To me zai faru? Wa qad adarra al'atashu bin nasi wa bil ibil, suna cikin kishirwa matsananciya su da raƙumansu. Fa nazala sahibu alladhi kana qad asaa li sahibihi ila al-bi'r min tariqin yanzilu ilayhi minha. Sai wannan wanda ya zalunci dan uwan nasa sai ya ƙoƙarin ya gangara rijiya ya kwarfato musu ruwa dan su sha su da raƙumansu. Fa idza jamalun qad tawahhama asara al-ma, to sai wani raƙumi ya ji ƙanshin ruwa, kawai sai raƙumin ya zaburo ya yi kan rijiyar. Almajirin Shehu Tijjani kuma ya riga ya shiga rijiyar. Me zai faru? Bala'i kenan ko musiba kenan za ta faɗa kansa. Kaga da Ahlus sunna ne, an may yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al ard a ilahun ma Allah. Kaga da Ahlus sunna ne sai roki wa? Sai roki Allah. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Da Ahlus sunna ne sai ya ce a koma ga Allah. Bala'i, raƙumi zai faɗo kanka cikin rijiya, ya faɗa kanka cikin rami, kaga kwananka ya ƙare kenan. To bari ku ji me ya faru. Ɗalibin Shehu Tijjani ya sha Tijjaniya ya ƙoshi. Bari ku ji. Ya ce me? Qad tawahama asar al fa asra'a ila al bi'ri muharwilan. Sai wannan raƙumi ya zabura, wannan raƙumi sai ya kan rijiyar nan yana sassarfa. Ya ce faraqa'a zalika sahibu ra'sahu wa lam yashukka fi suqutihi alayhi.
Almajirin Shehu Tijjani ya gama yankewa cewa raƙumin nan zai faɗo kansa. Bari ku ji. Ya ce fata darakahu Allahu bi lutfihi, sai Allah ya taimaki almajirin Shehu Tijjani. Da Allah me za ku yi tunani? Wai sai Allah ya taimake shi, me za ku yi tunani? Sai a ce sai ya ɗan zame ko? Sai Allah ya taimake shi sai ya zame. Sai Allah ya taimake shi sai raƙumin ya ci burki. Sai Allah ya taimake shi sai aka tare raƙumin bai faɗo kansa ba. A'a, ba haka ba ne, bari ku ji. Yace sai Allah ya taimake shi fatazakkara shaykha radiyallahu anhu wastaghasa bihi.
Asalin kafirci kenan.
Wai sai Allah ya taimake shi sai ya kira Shehu Tijjani yana cikin rijiyar. Sun fa baro shi a Maroko. Sun fa baro shi a Maroko. Yana Maroko. An baro shi a Maroko. To shine abin da 'yan Tijjaniya suke so su koya wa musulmi. Fatazakkara shaykha wastaghasa bi. Dan Allah malam, ban karanta daidai ba, a taimaka mu. Ko ba haka ba? Bari ku ji. Wa idha huwa bi shaykhi radiyallahu anhu bainahu wa bainal jamal. Kawai sai Shehu Tijjani ya bayyana a cikin rijiyar. Bainahu wa bainal jamal, tsakaninsa da raƙumin. Wa raddahu anhu, sai ya tare raƙumin, raƙumin bai faɗa kan almajirin ba. Wa aqbala bi wajhihi ala zalika sahibi, sai kalli almajirin nasa. Wa qala lahu, ya ce masa, Allah fi ashabi, abin da yasa raƙumin nan ya auna ka shine zaluncin da kai wa almajirina, abokin tafiyarka. La tu'zi ashabi, ku daina cutar da almajiraina. Fa Arafa zalika sahibu anna husula zalika lahu innama huwa bisababi isa'atihi li sahibihi. فذهب إليه في الحال وصالحه. وكان الشيخ رضي الله عنه وقتئذ ببلاد المغرب وهما بالحجاز. Suka ce wai a lokacin Shehu Tijjani yana Maroko, su kuma suna Maka. Suna Maka, Shehu Tijjani ya bayyana a Maka, ya tare raƙumi ya hana shi faɗawa kansa. To kaji yanda aka gina Tijjaniya, a kira wani Allah lokacin bala'i. Mu kuma addinin Musulunci an gina shi akan fa'iza sa'alta fas'alillah wa qala rabbukum du'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Muna sake maimaitawa, ba a neman taimakon wani Allah kowane ne. Manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu wata halitta mai daraja mai girma cikin halittun Allah irinsa, an ba kishiya ba ne ga Allah. Dan Allah, wannan karatun yana da wahala? Tauhidi yana da wahalar fahimta? Ba wanda ya kai manzan Allah daraja cikin halittun Allah, babu ya shi, shine shugaban annabawa, jagoransu. Ba wanda Allah yake ƙauna cikin halittunsa kamar manzan Allah, amma ba a bautarsa koma bayan Allah. An gama karatu ko ba gama ba? To me ya rikita? Me ya rikita? Me ya rikita 'yan Tijjaniya? Me ya hana su su gane? Me ya hana su su gane? To idan ba su fasa ba, ba sa ƙaunar shehunansu. Ka san musulmi, sai ka ce masa in baka fasa ba, baka ƙaunar Allah. To tunda ba su san Allah ba, in ba ku fasa ba, ba ku ƙaunar shehunanku. Kuma ga ma a cikin garin Bauchi, ga ma a cikin garin Bauchi, dan girman Allah, a cikin ɗariƙar Tijjaniya duka, tun daga kan ra'asul jarima ko tun daga kan ra'asul jarima, abin da yayo ƙasa, abin da yayo ƙasa, har zuwa ɗan ƙaramin ɗan Tijjaniya, muna shirye har Allah ya kai mu gobe muna cikin garin Bauchi. Idan da ta cewa, dan girman Allah su fito, kada mu yi dakon littattafan nan a banza, kada mu yi dakon kai. Ban zo kan Inyas ba fa, ban zo kan Inyas ba, na rantse da girman Allah. Da haka saboda rashin lokaci, saboda rashin lokaci, idan an samu ɗan Tijjaniyan da ya amsa gobe, za ku ga munazarar.
Ai malam, ba za ka yi munazara ba idan ba ra'asul jariman ne ya fito ba. Idan ba ra'asul jariman ba, ai sauran da su da mu za ka bar su. Ai da mu za ka bar su, malam, da mu za ka bar su. Yawwa, da haka muna jiran su, muna jiran su. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
A saurara, ga Allah saurara. Malam Baba Hotoro, Allah ya saka da alheri. Ga Malam Aminu da Saruma ya iso, Allah ya saka.
Musa Luko yana Zaria, zai ɗauko man Dawudu.
Malam Musa Luko yana tahowa. Yana hanya. Da su zo Fatahu Bauchi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salamu alaikum jama'a. Akwai a Sheikh Adam Abdullahi. A Sheikh Adam Abdullahi, shi ma daga Kano. Yanzu shi ne wanda zai mana karatu. An gane? Sheikh Adam Abdullahi, tafaddal mashkura. Za ka je? Za ka je?
Ai controlling sai an nutsu.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا مفعولا ويخرون للأذقان يبكون
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وكريمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. بارك الله فيكم، بارك الله فيك خاصة. Kafin na shiga maudu'i, akwai wasu zaratan sunna, wallahi suna daga gida, zukatansu suna nan. Na farko akwai Ashek Saifullahi As-Sudani, ya ce ina wani gari ina tafsiri, amma hankali na na rasa yanda zai kamar ne tsuntsuwa na zo nan. Akwai Sheikh Abdulmutallib Gusau, ya ce malam a gaya muku saƙo, ni ma na rasa yanda zan, zuciyata tana nan. Sai na ce musu akwai bushara da zan muku guda ɗaya. Wannan laccar da ake ta yau lacca ce ta zumunci, amma laccar da za ta ragargaje shirka ƙarshen ragargajewa, ta murƙushe munafunci har bango, za mu yi ta a wannan masallacin da sunan goron sallah. Kuma ku ɗin nan wa'annan malaman za su zo tare da rakiyar mu, a zo a yi wannan goron sallah a wannan masallaci a wannan gari da yake cikin Bauchi, a Dutsen Taushi. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Wata rana Shek Jafar, Allah ya masa rahama, Shek Jafar Mahmud Adam Kano, ya ce kan suke gani, gangar jikin na baya. Wannan da kuke gani kan ne wannan, amma gangar jikin wallahi tana bayansa. Wa'annan har yanzu lallabawa suke. Ni na gaya musu, na daɗe da gaya musu, ni ba ni da sa'a sai Shehu Tijjani, domin na gano Shehu Inyasi ma almajiri na ne. Farko, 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 kun ga wannan takardar? Har yanzu muƙaddima nake, ban shiga laccata ba. Kun ga wannan takardar? Shari'a Kwamishin ta Bauchi ce ta rubuto ta cewa ta janye zaman muƙabala. Ku saurara, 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 ku saurara. Aka ce sun ce sun janye zaman muƙabala, amma za mu yarda? Za mu yarda? To ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji. Sai suka ce, ai ba ku ji saƙon ba tukunna. Sai suka ce wai sai ranar da suka sanar. To tsaya ku ji. Kun san me ya faru? Ai Allah ya ba mu labari. Abin da ya faru shine, ai ba sun ga cewa a tsammanin da suke tamkar malam baya da gata. Na rantse da wanda raina yake hannunsa shine Allah, babu wanda malam ya ce ya zo nan. Amma abin da ba su sani ba shine duk ranar da za su sa, ga faɗin Allah nan muna karanta musu su ji a kunnensu: wa in uttum udina, wa in uttum. Da haka ba su da ba damuwa. Ai dama abin da muke nema a wajen abokin gaba shine Allah ya sa masa tsoronmu. To faqazafa fi qulubihim, kenan, mun yi nasara. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat bi izni Muhammad, bi izni Tijjani, bi izni Sheikh Tijjani, bi izni man, bi izni man? Mu shiga larcen mu, sako zuwa ga gwamnan Bauchi. Ayar Ƙur'ani zan fara karanta maka tukunna, ka je masu raɗa maka ta zo mu ji ta si fassara ma ayar da zan karanta ma. Na farko, a cikin ayar zan ma wa'azi, sannan a cikin ayar zan maka gida, a cikin ayar zan maka gargaɗi. Faɗin Allah: ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla, kalla, innal abrara lafi, innal abrara wa innal fujjara. Saƙo na farko kenan. Saƙo na biyu zuwa gare ka, gwamnan Bauchi. Mun ji wasu kucakan 'yan bidi'a suna cewa muna kira zuwa ga gwamnati ta yi kaza ko ta rufe masallacin nan. Akwai wani abu da idan aka yi wa yaro wauta sai ya ce shashanci. Wa'annan shashashu ne wallahi. To kai gwamna, abin da muke so da kai ka sani shine ba a rigima da addini. Ka je kai siyasar ka. Abin da ya kama na siyasar ka, na daidai ko na kuskure, duk je kai abin ka kai ta shafa. Hisabin ka yana wajen Allah. Amma abin da muke kiran ka, malamin mu ka ƙyale shi, ka fita sabgarsa. Wannan wallahi jan kunne ne. Malamin mu ka fita daga harkarsa, ka yi harkar ka, ka ƙyale mana malam ya yi da'awarsa, ya yi wa'azinsa. Shi mai kira ne zuwa ga tafarkin sunnar Manzon Allah. Ba ka da damuwa da shi, malamin Bukhari ne. Kai kuma sai ka je ka yi a ƙera bulo, a gina can, a yi cuwa-cuwa, aikin ku ne. Amma abin da ya shafi kanikancin Ƙur'ani da sunna, ga aikin sunan. A baya magauta annabawa sun yi adawa da annabawa, amma ba su yi nasara ba, domin Allah ya gaya mana gaskiya yake bawa nasara. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiq. To da haka ba za ku taɓa nasara ba, kuma ba za ki taɓa nasara ba. Abin da muke kiran ka zuwa gare shi shine ka zama mai basira, ka zama mai hankali, ka zama mai tunani. Ba kowane mutum ne zai zo ya gaya ma ba, kuma ba da kowane irin mutum ake faɗa ba. Akwai mutanen da Allah ya tsarkake su, kuma Allah ne gatansu. Da haka bai kamata wannan faɗan ba na dagarka ba ne. Abin da nake so na isan na saƙo, yanzu an aiko mana an ce an janye muƙabala. Ni kuma ga Malam Ahmad Ilmun Zinul Lilfata, ga Baffa Hotoro, ga Asadu Sunna a tafe, ga manya-manyan malamai. Wallahi wasu suna kan hanya, irin su Shakkaki su ma suna tafe. To saƙonmu kuma da muke bayarwa, daga ƙarfe 6 na asuba, ƙarfe 7, ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12, muna zaune daram daƙau a Bauchi. Abul Fatahi, dan tsohuwar ka ka fito. Junaidi, dan gyatumarka ka fito. Ina wane ne wani waye Munir Koza? Idan ku 'ya'yan halal ne, ku fito. Fa in kuntum rijal fa nahnu rijal. In kuna jin ku 'yan maza ne, mu 'yan maza ne. Ku zo, na rantse da Allah sai mun murƙushe kun gama. Topic ɗin ba ya ƙara faɗi. Ba ma maganar akan cewa ba a neman taimakon Annabi ba. Ku zo mu yi magana Allah yana sama ko yana ƙasa. Ku zo mu yi magana akan halaccin tawassali da manzon Allah, ya halatta ko bai halatta ba. Ku zo mu yi kaga wai su 'yan ɗariƙa ma wanda irin 'yan iska ne. Kun ma raina mana hankali wallahi. Wallahi kun ma raina mana hankali ma wallahi. Ba ku yi mana adalci ba. Ya isa, 'yan ɗariƙar Bauchi, ba ku yi mana adalci ba, mu koma ba ku zo mun zauna ba.
Wancan zaman na gwamnati ne, wannan zaman kuma namu ne. Wancan zaman na me? Wannan kuma na suwaye? Na 'yan maza ne da 'yan maza. Amma idan ba ku zo ba, kun zama mataye, za mu aurar da ku ga bayi. Amma in ku 'ya'ya ne, ku zo a ƙulla da mu da ku a ga suwaye akan gaskiya. 'Yan uwa, mu tsaya.
Suna su a watsa.